Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Suna komawa gida sai ga Lantan 'yar uwar su Ramlat ce, ita ma budurwa ce. Tunda ta ga Sardauna take ƙaunarsa, shi yasa kullum sai ta maƙale gidan su Ramlat don kawai ta dinga kallon Sardauna. Sai ta zo jikin Ramlat kullum ta zauna suna hira tana kalle mata Sardauna. Ramlat bata gane ba sam. Yau da suka da Lantan ta zo gidan tana ta faman kallon Sardauna. Idan suka haɗa ido da Sardauna sai ta kashe masa ido ɗaya. Wata rana kuma ta murguɗa masa baki. Sardauna shi bai ma san tana yi ba, ya zata taɓin ƙwaƙwalwa ne da ita. Shi yasa take yin haka ko nakasasshiya ce. Yau ma yana zaune jikin wata bishiya saman kujera a tsakar gidan yana latsa waya. Ɗagowar da zai yi sai suka haɗa ido da Lantan, ai kuwa ta ɗage masa gira tare da murguɗa masa baki tana gatsini. Wani muni da ta yi ba shiri Sardauna ya ɗauke kansa gefe. Ta ce kai kai, tana ɗaga masa hannu. Bata san sunansa ba sai kai take ta cewa. Sardauna ya juyo tare da kallonta, ai Lantan ta kusa suma saboda kyan da ya yi mata. Fari ta yi masa da ido tare da zaro masa harshe tana masa gwalo. Wai ta a dole soyayya take nuna masa. Sardauna takaici ya lulluɓe shi ya ɗauke kansa yana tsaki. Amma Lantan bata haƙura ba, a ranta ta ce Allah sai dai ka haɗa mu da Ramlatu, ‘'yar uwata mu yi kishi, tunda ni dai na gani ina so. Miƙewa Lantan ta yi tare da matsawa kusa da Muhammad tana leƙa wayarsa tana hangame baki. Sardauna da sauri ya miƙe yana matsawa baya, ta matso tana ka tsaya mana, na Allah ka tsaya ka daina jin tsoro na, ni ce Lantan, wallahi na gani ina so. Sardauna ya galla mata harara. Lantan ta sheke da dariya tare da cewa yo ai ni na fi ka iya kallon nan. Har da haka ma bari ka gani. Ta ƙara masa wani murguɗa baki tana wani laho-laho da kumatunta. Za ta matso wajensa Sardauna ya ƙwalla ihu yana ƙwala Ramlat kira. Yana Queen Beauty, ya furta cikin muryarsa ta 'yan gayu. Ramlat ce ta fito cikin shirinta mai kyau tare da cewa lafiya my king. Na ji kana ta ƙwala min kira, me ya faru? Lantan ya nuna mata yana wannan aljanna ce take wani abu, ni dai a fitar da ita daga nan gidan gaskiya. Lantan me kika yi masa? Ramlat ta tambaya tana kallon ta. Harara Lantan ɗin ta watsa mata cike da kishi ta ce ina ruwanki? Ta murguɗa baki tare da cewa gani na ina so sai me? Mijin mace huɗu ne ko ke kaɗai aka ce dole sai ya zauna da ke. Ramlat ta san sarai Lantan ƙarfi ne da ita, idan ta kula ta to duka za ta yi mata domin ta sha zane ta. Shikenan za ki ga abin da zai faru tunda kike son mijina. Ɗakin Hafsat ta shiga, Lantan ta san Idrisa Ramlat za ta faɗawa, kuma Idrisa ba hankali yake da shi ba. Karya ta zai yi a banza a wofi. Saboda ba a taɓa masa yara a zauna lafiya. Amma shi zai iya musu duka, ya yi musu abin da ya ga dama kuma a zauna lafiya. Guduwa Lantan ta daga gidan tana cewa kai ina jiran ka idan ka shirya. Ramlat dan gulma da kuka ta shiga ɗakin Umman ta sami Idrisa yana hutawa, Umma na gefe. Kawu Zumbur ya miƙe yana lafiya me aka yi miki? Uban waye taɓa mini ke? Ramlat tana shashsheka ta ce Lantan ce ta je ta rungumi Muhammad sannan ta ce tana son sa wai sai ya aure ta. Na mata magana shine ta mare ni sannan ta ce wai taƙama nake yi da kai. Ai har kai ɗin wai baka ishe ta kallo ba. Wai wallahi sai dai ku daki juna. Har ce mun tai na faɗa maka in ka isa ka je ka same ta. Ta tafi gida yanzu kuma sai da ta mari daɗi ma. Da sauri Idris ya miƙe ya ce kut kan uba Lantan ɗin? Ta ce ita fa. Ya ce ai ko za ta ci kundin ubanta sai na karya ta. Na haifi kamar ta ma har ta isa ta ce mijinki take so saboda rashin mutunci, ni ba a ja da ni wallahi. Ke kuma banza lusara kina tsaye ta mare ki. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Wallahi ba ku gaje ni ba, kun yi asarar gado mai kyau. Sau nawa nake faɗa muku kar ku bari a nuna muku yatsa ko uban waye ku rama, ni na saka ku. Mu je gidan na ci ubanta daga ita har iyayen nata a gabanki. Ramlat ta ce ai Muhammad ba zai bar ni ba. To zauna ni bari na je. Fuhu Idrisa kafa ba takalmi ya fita. Ai kuwa a jikin bishiya ya hango Lantan tana cin gyaɗa.
Ba zato ta ji fas an mazge mata ƙiya. Sai da ta daina gani na ɗan wani lokaci sannan ta juyo da masifa. Rub ta rufe bakinta ganin Idrisa ne. Mari ya zabga mata sai da ta ga wuta yana zaginta yana rankwashinta har gidansu. Ya samu baban Lantan ya yi musu tatas kuma ya ce kar ya ƙara ganin Lantan a gidansa. Zumuncin ai ba dole ba ne, baya so a daina zumunci da su. Ya cire su daga danginsa. Ramlat ta san abin da Idrisa zai yi dama. Ramlat ta san abin da Idrisa zai yi dama ta gaji, ai ta huta da Lantan. Ita kuwa Lantan ta ce wallahi ba za ta haƙura ba sai dai a kashe ta. Akan haka ma sai ta bi Sardauna birni ta nemo shi duk inda yake aure sai ta nemo. Sardauna sun gama shiri tsaf sannan ya faɗa wa Daɗi kar ya je ko ina za a zo a ɗauke shi. Za a kai shi makarantar sojoji. Dadi sai murna yake yi shaida har da kuka shi ban da shi. Da ƙyar ya lallashe cewa shi ma nan gaba za a kai shi. Kuɗin cefane ya ba Idrisa suka yi musu sallama suka tafi. Mutan ƙauye sun ba su tsaraba irin su gyaɗa, kukar miya da dai sauransu. Dadi yana ta murna ya nutsu yana sauraron a zo a ɗauke shi. A Kano ya ce su kwana a wani hotel. Da daddare sun gama komai sun yi shirin bacci babu yanda Sardauna bai yi da Ramlat ba. Ta yarda da shi a yi babban harka, amma ta ƙi yarda ita wai ba yanzu ba sai a gidansu na aure. Zuciya Sardauna ya wannan lokacin ya ce to ko soyayyan ma baya so ba za a yi ba. Haka suka kwana kowanne a ƙarshen gado ya juya baya. Cikin dare Ramlat ba ta yi bacci ba saboda ta saba da ɗan wasannin da Sardauna yake mata kullum. Jibrila ne zaune a kemis ɗinsa, ƙatoton kemis ginin ƙasa. Gefe guda ƙaton ɗakin kara ne da manyan benci sun fi 10. Wata ce Lami 'yar budurwa ta shigo kemis ɗin. Ta tsaya tana son dafta amma dafta ya ce 'yar ƙauye ce, ya fi ƙarfinta. Yau ma zuwa ta yi hira ko za ta dace. Ya yi mata kallon banza tare da taɓe baki yana yatsuna fuska. Turancinsa ya fara feso mata. Yana cewa ba ki da hankali yarinya. Ki kalle ni sama da ƙasa 'yar ƙauye da ke ki ce wai ni ne zan so ki. Ni na fi ƙarfinki. Haɗu da ƙatuwar budurwa ma a birni amma haka ne mata rashin mutunci na ce ba na son ta. Balle kuma ke 'yar ƙauye. Ita dai ta ji turanci nan take ƙiƙƙifta ido tana zara ido. Ta ce don Allah dafta ka koma yin Hausa. Wallahi ni ban iya turanci ba ka faɗa min da Hausa. Nan ya ja tsaki ya ce ai ke jahila ce 'yar ƙauye. Amma ya zan riƙa miki magana kina cewa ni ba kya jin turanci. Don Allah a koma makaranta. Nan budurwar ta fashe da kuka tana ba shi haƙuri. Amma haka ya ci gaba da jero mata rashin mutunci yana taɓe baki. Ga mutane da a kemis ana ta sauraron turancin dafta suna sha'awa ina ma su ne. Dafta ganin ya burge su ya ci gaba da cin uban wannan budurwa Lami. Yana zazzaginta da turanci, turancinsa na hauka wanda duk rabi ba daidai ba ne. Mutane dai sai burge su yake yi. Jibrila ya ce da Allah ki fitar min daga waje ina yin aiki kina gani ga marasa lafiya nan. Lami dai sai kuka take tana don Allah ka yi haƙuri ni kai nake so. Saboda kawai na ce ina son ka shine zaka zagi iyayena da turanci ka tsine min albarka. Ba komai duniya ce ta ishe ka amma ba zan daina son ka ba. Jibrila ya ce ke kika sani ai baki da aji ma. In ba rashin aji ba ke ce zaki riƙa biyo saurayi wajen aikin shi? Ni ba na son haka. Nan ta ja nan ita ma ta tafiyar ta tana tafiya ya ja tsaki tare da cewa banza kawai. Mutane da ke wajen suka ƙyalƙyale da dariya kamar sun ji me ya ce tare da cewa dafta mai jama'a gaskiya 'yan matanka sun yi yawa. Ina ma ni ne suke kawo kansu wajen mu amma jibi Lami fa duk inda Lami take ji da kanta. Amma ji yanda take zuwa wajen ka. Lalle dafta ka ciri tuta. Duk garin nan ba kamar ka. Dafta ya ƙara doro yana yanga ya ce ai Lami sai ku 'yan Jigawa irin ku. Kai zo na fara duba ka ina da aikin yi a cikin birni zan tafi. Dan nan wajen ya ishe ni sauro sai cizo na yake. Nan kanjalalle mara lafiya ya ƙaraso yana numfashi. Dafta ya ji matsalarsa nan take ya masa allura da ƙarin ruwa. Haka ya kusa yini a kemis ɗin daga bisani ya ɗora yaronsa ciki ya shirya sai Zaria. Sardauna shiru yana sauraron surutun Ramlat bai ce mata komai ba har ta gama sannan ya fara magana. Cikin muryarsa mai daɗin sauraro ya ce a tunanina yanda muke da ke Yanda nake nuna miki ba sai na furta da baki ba. Ya isa ki gane me zuciyata take nufi. Da a ce zan guje ki ko na rabu da ke, wa ya isa ya hana ni? Amma ni na ce na ji na gani. Amma tun da hankalinki ya fi kwanciya da hakan, ba matsala, zan jira har sanda za ki aminta. Tunani ya shiga yi na tsawon saƙon, sai kuma ya ce, ke na ma fasa gaba ɗaya. Ko kin ce ne miki ba zan yi ba, sai dai da kanki idan kika yarda shi kenan. Ramlat ta ji tausayinsa amma ta ce, i na ji, tare da sako wata hirar. Sardauna ya ga fa raina masa hankali za ta yi. Sai ya ce, Ramlat, na fasa, kawai haƙƙina nake nema a bani. Murmushi ta saki tare da cewa, ka fiye tsokana. Yanzu fa aka kashe magana. Ba wasa nake ba, karɓa zan yi ta arziki ko ta tsiya. Nan kici-kici suka fara da Ramlat sosai, suke damba kamar wasu zakuna. Sardauna ya kamo ta yana, nisa ki ne da har zaki yi kokawa da ni? Bari na sauke miki abin da ke kanki. Kin san ai da ni da ke ba ɗaya muke ba. Ramlat ta ce, da nawa ka girme ni? Ka bari mana ka ƙara girma tukun, amma kana shekarun nan duk ka bi ka damu kanka akan ɗan wannan abun. Baƙin ciki ya lulluɓe Sardauna, dama ta daɗe tana ce masa yaro baya ɗaukan mataki, shi yasa take faɗa mishi hakan. Dan ya nuna mata ƙarfi ya matse hannayenta ya makure ta a jikin bango. Ta yi ta yi ta ƙwaci kanta ta kasa. A lokacin nan ko me ya niyyar yi wa Ramlat sai ya mata ko da fyaɗe ne. Saboda tana ji tana gani ba ta da ƙarfi ta ma haƙura. Ta yi shiru tana raba idanu. Kallonta yake fuska ba rahama ya ce, idan kin isa ki maimaita maganar ki ta ɗazu. Ramlat hawaye ta fara tana, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ni dama ban ce baka da ƙarfi ba. Ban san haka kuke ba yanzu. Ban san haka maza kuke ba, amma yanzu tuni na gane bambancin. Ai baki gane ba tukun, cewar Sardauna. Wallahi na gane ya Sardauna, tsokanar ka kawai nai. Ni dama na isa, ni ɗin banza, ai ku ne maza. Musamman kai da kake ƙato haka, na daɗe da ganowa kai mai ƙarfi ne. Babu abin da ba za ka iya ba. Ƙyale ta ya tare da sake mata hannayenta sannan ya ce, na ƙyale ki ne kawai saboda ba haka nake so ba. Amma kin ji Allah ɗaya, ko da wasa kika kuma ce min yaro, wallahi duk inda muke komai mutane sai na miki abin da baki zata ba. Da sauri ta ce, na gode, ba zan ma ƙara ba, Allah ya maka albarka. Banza ya mata ta matso jikinsa tare da leƙa fuskarsa tana murmushi. Ta ce, to ka yi murmushi mana. Juya mata baya ta koma gabansa ya ƙara juyawa. Ta ƙara komawa gabansa. Idonsa ya rufe ruf ta koma cikin jikinsa tare da mannewa. Bai yi motsi ba amma yana jin wani irin yanayi a jikinsa. Cakulkuli ta fara masa amma don jaraba ya shanye tsaf bai yi dariya ba. Ba mutunci an ce masa yaro, wato ba zai yi wa mace komai ba. Please ka yi min magana mana, wai ba za ka yi min magana ba? Ai na ce ka yi haƙuri ba zan ƙara ba. Tunda ba za ka haƙura ba to ka rama abin da na yi maka. Ka yi min hukunci ka ji? Haba na mami. Ranka ya daɗe mai girma Sardaunan Ramlat. Na san fa kana ji na, wallahi ba zan ƙara ba. Ok, tunda haka ne I'm ready ma yanzu. Tashi kawai ka yi abin da za ka yi tunda ba za ka haƙura ba. Da wuri Sardauna ya buɗe idonsa yana murmushi. Ramlat ba da gaske take ba sam, ganin ya buɗe ido ya sa gabanta ya faɗi kuma ta riga ta faɗa. Amma ta ce, wedding party ɗin an fasa ne? Tsaki ya ja ya ƙara rufe idonsa a fuska ba rahama. Ramlat ta ce, na shiga uku, tashi don Allah ka yi. Wukil ya ƙara buɗe idonsa yana kwance lamo kamar jariri. Hannu ya miƙa mata a hankali ya ce, haƙƙina za a bani ko ki kwana cikin fushin Allah. Ni ba ruwana, ba yafewa zan yi ba. Ramlat ta firgice ta ce to shikenan, bari mu koma gidan Profesa. Ya ce, a nan take nake so. Idan kuma ba za ki bani abina ba, ga Allah nan yana kallon ki. Ramlat ta fashe da kuka. Sardauna ce, wallahi yau sai kin bani, ko kukan jini za ki yi. Sai na nuna miki yau bambancin mu da ni da ke. Ramlat ta ce, to tun yaushe na san ba ɗaya muke ba. Dan Allah ka ji ka ɗan ƙara min ko kwana biyu ne. Shiru ya mata kamar bai san ma tana yi ba, sai da ya ga ta yi shiru ya ce, kina ƙara wa kanki fa. Idan na kamo ki da kaina to wallahi ba za ki ji ta daɗi ba. Ramlat ta ƙara ƙarfin kukanta, dama mugunta ka haɗa mun ka kawo ni wani ganin gida. Na daɗe da sanin baka ƙaunata, da na san haka ne da ba zan zo ba. Dariya Sardauna ya yi, ai daɗin zuma a jita a baki queen.
Ba na abata na sha, na daɗe ina tara ta, kin san tanadin da na yi mata kuwa? Ke da a ce kina da imani ma ai ko musu da ba za ki yi min ba. Har shekara 2 fa na ƙyale ki, yanzu ba zan iya ba. Na iya haƙurin da zan yi. Ta ce to shi kenan na haƙura. Daga can nesa ta ɗan miƙo masa hannu sai ya miƙa zai ja ta sai ta janye da sauri. Ta ja da baya. Haka ta dinga yi masa sai da ta miƙo ya ƙi miƙa hannu. Ta gama sakankancewa sai ji ta yi an fusgo ta aiko ta tsala uban ihu kamar ana yanka ta. Tun bai yi komai ba. Ya ce nan hotel ne ba wanda zai kula ki queen. Komai ihun da za ki yi. Fara lallashinta yana ta lallaɓa ta yana ba ta baki yana ki yi shiru. Ban ga abun kuka a nan ba fa. Duk wani abun da kika ji mutane suna faɗa ƙarya ne kawai. Ke mace ce ya kamata ki zama mai juriya ki ba da haɗin kai. Wata rana ma fa haihuwa za ki yi. Dan kina tsoron abin da mutane suke cewa wani wai zan juya miki baya, ki daina, ba zan juya miki baya ba. Idan kina so ma zan iya kama mana gida a Zaria. Mu zauna tare weekend sai na je Kedi ko a yi transfer ɗin school ɗin. In dai ni ne kin mallake ni har abada, amma soon zan nuna miki hakan. Ki yarda da ni. Kamata ya a ce kin fi kowa sanin halina. Duk abin da yake so a duniya in dai bai fi ƙarfina ba zan miki, ki daina damuwa. Ramlat ta ce har kishiya ba za ka yi min ba? Sardauna ya ce Allah ne ke tsara rayuwar bawa, amma in dai kin iya kula da ni da komai da ya dace mace ta yi wa mijinta duk kina yi, to ba ke ba kishiya. Idan kuma Allah ne ya ƙaddara zan yi to sai ki yi haƙuri. Ramlat ta ce to ai dai in dai ina maka komai da kake so ba kishiya ko? Ya ce ƙwarai kuwa. Ramlat sai lokacin ta yi murmushi tare da cewa ai wuya ba ta kisa. Shikenan na shirya. Sardauna wani irin farin ciki ya na samun nasara. Ramlat ta ƙanƙame jikinsa, shi kaɗai ya san irin farin cikin da yake ji. Na ya ce to tashi mu yi sallah. Sallah suka yi da addu'o'i, shi ma ya kama kanta ya dinga zuba addu'a. Nan ya fara aika mata saƙonni ba ji ba gani. Harka ta yi harka nan Sardauna yayye ya samu hanya, amma ina ya kasa. Ya ce wai kuniya haka ne? Ta ce wallahi ni ma tun kwanaki da na je na ɗauki wani maganin jusi na sha na sati ɗaya, shi kenan na gani fitsari ma da ƙyar yake fitowa. Sardauna hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Nan ya hau faɗa ya ce wannan wani irin rashin mutunci ne, ina ruwanki da maganin wani? Baƙin ciki duk ya rufe shi, baya ji baya gani yake mata masifa. Ya ce ke wace iri ce a duniya, kina hauka ne da zaki sha magani baki san ko na mene ba? A garin haka kuke ja a kanku larura. Ban fara yin komai ba kin je kin sha wani abu. Iya na mami da ta baki bai isa ba. Maganin infection ake yi sai na ƙarin ni'ima, amma kawai kin ɗauki wani abu kin sha. Kin san Allah kin fasa karatun nan tunda haka zaki koma. Daga nan mu je ki kwashi kayanki mu tafi gida. Na fasa biya miki. Dama na san haka za ta faru a gidan 'yan iskan nan. Ko maganin mutuwa suka baki sha zaki ko ki ɗauka ki sha ba tare da kin san na menene ba. Na Allah ka yi haƙuri ba zan ƙara ba, ka bar ni wallahi yanzu ina son karatuna. Na nuna wa Fadila ta ce min wai ko asuwakin mata ne ko menene in riƙa sha da zuma kullum ko na haɗa da kanumfari. Shine ni ma fa na je na riƙa yi, ni ban san ko na menene ba. Kawai da na ji da daɗi shine na riƙa sha. Har wajen sati 3 ban sani ba sai gani ne ni ma na da haka. Ni ban sani ba wallahi, ka yi haƙuri kuma Allah ina son karatuna. Waya ya miƙa mata yana hararta ya ce kira ta ki ce yaushe to za ki koma daidai. Sai da ta yi ringin ta kusa katsewa sannan Fadila ta ɗaga ta ce hello. Tana ta wani irin murya saboda da alamu bacci take yi. Ta ce Ramlat lafiya da daddare haka? Na faɗa miki abin nan fa ya ƙulle gam. Ba lafiya wallahi. Yanzu ma oga ne ya ce in kira ki in tambaye ki. Fadila ta yi dariya sannan ta ce ke ce da shirmiya za ki dinga sha da yawa. Ke da Allah ba ke kika jawo ba? Ok to kar ki ƙara sha. Zuwa sati 2 za ki dawo normal idan kin yi sa'a ma one week. Ramlat ta ce aikin banza kawai kin jawo min salon ki kashe min aure kina can kina wani haukarki da wannan tsohon mijin naki. Ni ban da lokacin ki cewar Fadila nan ta katse wayar ta ce good night. Ina maganin? Ramlat ta buɗe jakarta ta miƙa masa wata farar roba mai murfi. Magani ya sha zuma da kanumfari. Sardauna ya ɗauki shegen tsumin ya zuba a dustbin.
Ya ce akwai wani? Sai ga Ramlat ta ƙara miƙo wasu tsumin a jarka kala huɗu. Ya ƙwace duk ya zuba a bola tare da kora mata wani wonin. Ya ce wallahi idan na ƙara gani sai kin sani, in dai baki san magani ko na meye ba, kar ki ƙara ɗaukar musu. Washe gari da wuri suka gama komai tare da shirin tafiya. Tambayarsa ta ya kai ta gidan Talatu, ba musu ya kai ta. Suka gaisar da ita, da za su tafi ya bata 5,000, ta yi murna sosai har da godiya. Suna mota ta ce don Allah kafin bar Kano kai ni kamfaninmu na Jinja. Ba tare da ya kalle ta ba saboda fushi yake ta faman yi tun jiya, ya ce ba ni adires. Ta faɗa masa sai ga su a kamfanin na Jinja. Masu aiki suna aiki suka ga wata dalleliyar motar Sardauna ta shigo ciki. Tunaninsu ma ko ɗan ogansu ne. Ramlat ce ta fito cikin rantsatsiyar shigarta domin ta fi matar wani mai kuɗin jin daɗi da sa sutura, saboda Muhammad mai zuciya ne da ƙarfin hali. Baya ajiye kuɗi, duk wanda ya samu za a shana da kuɗin ba damuwa. Har Ramlat ta fito daga mota ba su gane ta ba, tana taku ɗaiɗai da takalminta mai ɗan tsini. Har ta ƙarasa kusa da su Firdausu ba su gane ta ba. Sai da ta yi sallama tana dariya suka gane Ramlat ce. Wajen mata da maza sai kallonta suke yi, musamman boss da fitowarsa kenan zai duba aiki. Sardauna sai kishi ne yake taso masa yana cikin mota. Ramlat, tsofaffin nan suka haɗa baki wajen faɗan sunanta. Habiba suka taho da gudu wajenta, jikinsu duk ƙurar citta, idonsu ya yi furu-furu. Gaisawa suka yi sosai suna tambayar bayan rabuwa. Tsohuwa ta ce Ramlatu ni yasu kin ga yadda kika koma kuwa? Kin dawo wata baturiya? Kin yi ƙiba, kalli fatarki kamar mai ciki, irin wannan kyau haka? O Ramlatu, duniya ta samu, cewar wani matashi. Iya ta ce wai ina kika shige ne? Kin bar mu ga boss har neman ki yake ta yi. Dan Allah ki aure shi a bani manaja ko sakatariya. Mutane sai dariya suke. Ramlat ta ce iya na yi aure fa. Inye Ramlatu, ko wancan ne mai gidan? Ramlat ta ce i, shi ne ya kawo ni ya ce na zo mu gaisa da ku. Gaskiya yana son ki, cewar wata dattijuwa. Ramlat ta ƙara shanye hannu tana yanga tare da yatsa na fuska. Sannan ta ce Firdaus shi ne fa Sardauna Muhammad ɗan uwan da nake faɗa muku. Yana so na na ƙi yarda, to shi ne fa. Habiba ta ƙwala ihu tare da cewa Allah ya biya tawan, kin burge ni. Firdaus tana dariya ta ce kin ga kina cewa ba kya son sa, gashi Allah ya shi ne mijinki. Ramlat ta saki murmushin yanga ta ce ya na iya da samarin kakata. Ai ɗan uwana ne, ya zan ƙi son sa? Ina mutuwar son sa. Habiba ta riƙe baki ta ce lalle Ramlat kin faso gari. Allah ya ba mu irin naku. Kin bar mu a baya kin ci gaba, kalle ki fa tab. Dama ke ba kalar wahala ba ce. Yanzu dai sauri muke yi za mu wuce, yaushe za ku zo gidana? Gidana a Kedi yake, me yasa bai miki a garin Abuja ba? Firdaus ta tambaya. Ni na ce na fi son Kedi, shine ya zo ya gina min haɗaɗɗen gidana. Mami kakarsa ma ta ce a Kedi take so, shine muke zaune. Ga ni ga kakata. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.